Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau na ga dan wani sanarwa, dan short video da wani gidan jarida suka dora akan Sunusi Lamido Sunusi, gwamnan Kano, son Kano kenan. So mutane gaba ɗaya akwai rashin fahimta tare da mu. Ya fito ya magana akan ana karya manoma. Idan za ka tsaya kai tunani da kanka, kai tunani on your own self. Yanzu manomi karanci zai je ya sai taki, buhun taki ya kai na 80,000, 85,000. Ya sai, ya ji ya sai NPK 85,000, DAP kenan ko? Yanzu ya sai urea buɗe 50,000. Ka je ka yi lissafi, just you estimate, in ya haɗa abin da ya noma gabaki ɗaya, idan kai calculus ɗin shi, za ka ga gaba ɗaya in ya zuba a gonan, less than ya samu buhu 5. Buhun masara yana 2,000, a naira 25,000 yanzu. Kamar lissafi, ka cire iya kuɗin taki, common iya kuɗin taki. Duk wanda ya zuba buhu 10, yanzu buhu 2 a masara a noma, in yayi highest ya ɗora buhu 10, ta yi kyau, komai da komai ta yi kyau. To shikenan, a zo a yi lissafi. Kuɗin ne masara 25,000 biyar ne. Ka sai taki buhu biyu, ɗaya ka siya 50,000, ɗaya kuma ka siya ₦100,000. A cire kuɗin wannan kuɗin, zai baka ya cinye kuɗin buhu 6. Lokaci guda an zabge kuɗin buhu 6. Alhamdulillahi. Ai dai gona ba za a bar ta kawai ta yi ba, sai an sa mata, sai an mata noma, sai an yi huɗa, sai an yi, in an zo lokacin cirewa misali, sai ka biya kuɗin girbi, ka biya kuɗin, ka zo za ka biya kuɗin da za su tara maka ita wannan masu wani suka ma girbi ko. Alhamdulillahi, za a yi maka ɓara, a zo a cashe maka, a kawo ma gida. Dan Allah mai lissafi, mu sa tunani nawa ne kuɗin wannan abun. Ban san wata gona ba, wani mutumi, ni manomi ne, ba wani mutumi da ya isa yanzu ya kalle ni wai ya gaya mun duk gona ka sa mata buhu za ka ɗora sama da buhu 10, babu ita. Manomi ne ni, na taso gidan noma ne, amma babu wata gona za ka gwada mai ta kace yanzu in dai an sa buhu 2 na taki za a ɗora sama da buhu 10. Ƙarya ne, babu ita. Ko me ku za a kai, ko da wannan gonan ganye za a noma, ba za a ɗora wannan sama da buhu 10 ba. Amma ya zo ya yi magana, in haka ne taki ya sauko. Kullum manomi sayan taki yake da kuɗi, ƙara ma taki kuɗi ake, kullum ƙara ma taki kuɗi ake. Yanzu lokacin ya wuce, amma ƙara ma taki kuɗi ake. Taki ya ƙara kuɗi, amfani ƙasa yake. Duk kasuwa yanzu sai ka ji an rage 1500 500 naira a duk buhun masara, sai ka ji an rage. Ka zo ka sai buhu nawa za ka sai buhu na ka ɗinke wannan masarar, nawa aka ma casa? Ya ake so manoma su da rayuwarsu? An yi magana kun zo sai zagin shi kuke, kuna cewa bai baya son talaka. Ƙarya ne wannan, ba son talaka bane, zaluntar mu ake. Ka gaya mun wani abu da ka sani da wannan abun just related da gwamnati da ya so, ka gaya mun shi. Ai ba da wani, ba wanda ya isa ya gaya mana cewa kamfanin taki na talakawa ne. Ƙarya ne wannan magana ce. To dan Allah mu rinda mutum kyakkyawan zato, mu rinda yin mutum kyakkyawan zato, ba wai mu rinda duk abin da muka dama kawai babban mutum mu rinda zagin shi muna aibata shi ba. Kuskure ne wannan abu, wallahi kuskure muke aikatawa. Shikenan, naku ne har kullum Muhammad Salisu Ibrahim. Allah ya gyara mana kuma Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mana sauƙin wannan abu da ya sami mu a ƙasar nan.